Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashan nan da ke ilmantarwa kuma ta faɗakar ta nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna 'Yar Jagora, Kishi ko Butulci. Takensa kenan, Kishi ko Butulci. Sunana Ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma nake karantawa. Ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode.
Takaici ne ya hana Munau yin magana. Munau ta yi banza da shi, bata tanka masa ba. Amma cikin ranta haushinsa take ji sosai da wannan kalamai da yake yi mata. Ji take kamar ta tashi ta rufe shi da duka. Shi kuwa abokin na saurayin Aliya, har yanzu duk da yi masa banza da ta yi bai haƙura ba. Ƙoƙari yake yi ta kowace hanya domin ya mata roman baki ta bashi fuska. Yana faɗin, "Haba don Allah, ki dube ki fa, kyakkyawa da ke, fine girl kamar ki, ai kina buƙatar handsome guy irina. Dan Allah ki yi min magana mana, ki yarda da ni. Wallahi kin burge ni sosai. Kin tafi da zuciyata, ban taɓa ganin kyakkyawar halitta irin ki ba. Da a ce kin san yadda kike ji, ha, ai da kin san yadda nake ji a yanzu a cikin raina, da kin kula ni. Kin san wani abu kuwa? Idan kika yarda da ni, duk abin da yake so zan baki. Ba ni da matsalar kuɗi, ko nawa ne. Zan siya miki waya mai tsada da ɗinkuna. Amma zan riƙa zuwa muna ɗan fita domin shaƙatawa, kin gane ai. Ba ki ga yacce ‘yar uwarki take hutawa ba ne? Ki dube su fa, suna soyayya, suna jin daɗi. Amma ni kin ƙi ki bani fuska, ko magana kin ƙi ki mini. Amma ina tabbatar miki idan kika amince, za ki samu jin daɗi wanda Aliya ba ta samu. Domin na fi saurayinta kuɗi. Ki yarda da ni mu yi soyayya mu ji daɗi. Ke kamar ba wayayya ba, haba ki yi magana mana, fine girl. Ai yanzu duk wacce kika ga tana hutawa, tana ɗinkuna da riƙe manyan wayoyi da kuɗi a hannunta, to sai ta bada jikinta sannan. Ku fa mata cikin sauƙi kuke samun jin daɗi. Jikinku shine kaɗai jarinku. Ki zo mu ji daɗinmu. Zan baki duk abin da kike so." Duk wani kalamai na yaudara da gadar zare sai dai ya yi amfani da su a kan Munau. Amma ko kaɗan ta ƙi buɗe baki ta yi masa magana, bare ma ya sa ran za ta amince. Daga ƙarshe da ya ishe ta da surutu, sai ta zaɓi masifar Baba Yabi, da haka ta miƙe za ta tafi. Ai kuwa me zai faru? Sai kuwa ya riƙo hannunta ya jawo ta jikinsa yana faɗin, "Haba ina ta." Ai ina bai ƙarasa maganar da ya ɗauko ba, saboda wani gigitaccen mari da Munau ta sauke masa a fuska. Ta ɗaga hannu ta ƙara masa na biyu, ya riƙe fuska da faɗin, "Ke, ni kika mara?" Wannan magana da ya faɗa ta sa Munau ta ƙara sharara masa mari a karo na uku. Nan fa Munau ta birkice da faɗa, "An mare ka ɗin, ko ubanka ne sai na mara ba kai ba. Ka gama yi min zancen ka ban tanka ka ba. Duk da haka shine baka haƙura ba sai ka taɓa jikina, a matsayinka nawa da za ka taɓa ni? Allah ya tsare ni da sharrinku. Ko na yi maka kama da wacce za ta siyar da jikinta saboda abin duniya, to ka sani duk tsanani ba zan yi hakan ba. A fuska kamar mutumin kirki, ashe zuciyarka saɓanin fuskar ka ce. Wace riba gare ka idan ka taɓa min rayuwa, ka ɓata min rayuwa, me za ka samu, me ribar ka? Ka je ka yi aure mana. Kana batun kana da kuɗi, ai ku kuɗinka ni ban ga ranarsu ba, ban ga amfaninsu ba, tunda ba za ka iya katange kanka daga saɓon Ubangijinka ba. Allah ya ce ku auri mata har huɗu. Ka je ka yi aure mana, amma sai kana bi kuna ɓata wa wasu rayuwa." Magana yake son yi, amma Munau ta ce, "Wallahi kana ƙara magana sai na ƙara maka wani marin." Haka ya yi shiru, ya juya yana borin kunya. "Za ki san kin mare ni, wallahi kin jawo kanki masifar da ba za ki iya fita daga cikinta ba. Sai na sa an yi miki abin da ba ki tsammani ba. A nan ƙofar gidanku ne ai, amma za ki fito yawon bara, za ki gani." Munau ta juya ta shiga gida. Baba Yabi da ta ji shigar ta ɗakin, domin lokacin ba ta yi bacci ba, ta hayo mata da masifa za ta rufe ta da bala'in da ta saba. Ai kuwa Munau ta ce, "Ke baba, bari ki ji na gaya miki, ke ma kin ji ko? Na gaji da abin da yake mini, na gaji da halin nan naki. Kullum ƙoƙari nake na ga na kare kaina daga saɓon Ubangiji.
Ai tun wannan tsawa da Munau ta yi wa Baba Yabi, Baba Yabi ta shiga tsoro da mamakin anya ko wannan Munau ce? Saboda yadda ta ji salo na yau ya sauya, da yanayin da ta ji Munau ke magana a fusace rai a ɓace. Sannan Munau ta ci gaba da faɗin, "Ni ‘ya mace ce, so nake na yi rayuwa cikin daraja da kima ta mace. Ni ma wata rana ai uwa ce, domin tarbiyyar gidan nan bata dace da ni ba. Iyayena sun bani tarbiyya, saboda umarnin mahaifina ne kawai nake yi miki biyayya, amma ba kya gani. Kullum cikin aibata da watsa ni kike yi. Duk abin da nake yi miki ba kya ganin sa, ba kya faɗa alkhairi a kaina." Maganganun Baba Yabi ne ya katse ta. "Kin ci ubanki Munau, ni za ki yi wa tijara? To kin yi tsararo, ko Auwalu ubanki sai abin da na ce masa bare ki. Waye ya miki huɗubar yi min tijara yau ɗin nan, Munau?" Munau ta ce, "Baba, ni babu wanda ya sa ni wani abu, amma kin san abin da kike mini da wanda kike cewa ne ai bai dace ba. Da kanki kike gaya min na riƙa sauraren samari domin na samo mana kuɗi. Ke ko kunya biki ji ba? Abin da su Aliya suke yi shi kike so na yi. Baki san ke bambancin halak da haram ba, ke kawai buƙatar ki a samo mana kuɗi. Ga aibata da mugun baki da kike yi mini, babu karatu babu tarbiyya, kullum cikin zagi. Ko sallah ta zama farilla sai mun yi faɗa da ke nake yi. To daga yau sai dai ki nemi wani ɗan jagora, ba zan iya ba. Idan na saɓa miki ai ba Allah na saɓawa ba. Kuma Allah ma cewa ya kada ki ka yi wa iyayenka biyayya idan suka yi maka umarni akan saɓon Allah. To daga yanzu a gidan nan babu wanda zan sake ɗaga a ƙafa. Rashin mutunci ai ba makaranta ake koyarsa ba, kowa ya iya." Sai kuwa Baba Yabi ta shiga kwarwa da mamakinta na abin da Munau ke faɗa. Domin ba ta taɓa tsammanin Munau tana da wayewar da za ta mata wannan maganganu ba. A baya ta saba duk abin da take yi wa Munau sai dai ta yi shiru ko ta nemi guri ta kama kuka. Amma yau ga Munau ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce, ka kiyayi mai haƙuri idan aka kai shi bango. Baba Yabi tana kaɗa hannu, ta shiga ɗaga kwanciyar da ta yi ta tashi tana faɗin, "La ilaha illallah, Allah salli ala. Yau Munau ta zama watsattsiya. Ni kike gaya haka ko ubanki ya gaya ma haka? To uwarki kika yi wa, Hajara matar ubanki Auwalu kika yi wa." Munau ta ce, "Baba, ba fa ki fahimci abin da na gaya miki ba ko? To wallahi kika ƙara kira da watsatsiya, duk abin da na miki kika ja ma kanki." Mai rabon shan duka baya jin bari. Baba Yabi ba ta ɗauki lamarin Munau da gaske ba. Tana mucin-mucin ido irin na makafi, tana ɗaga kai sama. Ta ci gaba da wannan baloƙoƙo tana cewa, "An gaya miki ɗin watsatsiya, shegiya mara albarka, banda albarka ma yoni." Wani magigicin mari Munau ta sakarwa Baba Yabi. Ta yi kanta ta ci kwikwiyo ta za ta shaƙe ta cikin fushi da fusata da faɗa. Munau ta ci kwikwiyo Baba Yabi tana zabga mata mari, ta shaƙe ta sosai. "Munau, baki da hankali, kashe ta zaki yi? Dama wai haka kike da zuciya, tsohuwa ce fa." Allah ne ya cillo da Aliya cikin ɗakin a daidai wannan lokacin da Munau ta yi wa Baba Yabi ɗaukan kayan wanki. Ta riƙe ta. Munau ta shiga kokawa da Aliya da take so ta ƙwaci Baba Yabi. Da ƙyar Aliya ta iya janye Munau daga ɗakin. Sosai ran Munau yake a ɓace, zuciyarsa sai ta farfasa take yi, domin yau sun kai ta bango. Ta ce, "Aliya, wai mene yau wannan tsohuwar? Ita bakinta baya faɗa alkhairi, me na yi mata ne? Me na tsare mata? Tana so ta koya min bin maza, na ƙi na yadda, amma tana so ta lalata min rayuwa da harshenta. Aliya, ki bar ni na ƙara kaiwa kanta ta yi da gudu tana so ta ƙara cacimo Baba Yabi. Aliya ta haɗe ta, hankaɗe ta Aliya Munau ta yi. Aliya ta yi gefe ta faɗi cike da mamaki. Yau gaba ɗaya lamarin Munau mamaki yake bata. Ba ta taɓa tsammanin Munau tana da ƙarfi da zuciya har haka ba. Haka Aliya ta tashi cikin zafin nama ta janye Munau ta ƙwaci Baba Yabi. Ba wai tausayin Baba Yabi Aliya ke yi ba, domin a irin halayya ta Baba Yabi ba a bar tausayawa ba ce.
Kawai dai Aliya tana tsoron kada Munau ta yi kisan kai, saboda yadda take a fusace da ƙarfi, idan ta yi wa Baba Yabi damƙar za ta iya kashe ta ta mutu. Kai ko bata mutu ba, za ta sha wahala sama da wacce ta sha a karan da Talle ya yi mata lokacin da suka buga wannan karo. Wannan ya sa Aliya zagewa har sai da ta fito da Munau daga ɗakin. Tun da Munau ta fito ta tsuguna ta haɗa kai da gwiwa, wani kuka take na takaici da zuciyarta sai ta farfasa take yi irin dai na masu zuciya. Munau tana da haƙuri da kawar da kai sosai, duk inda mai kamun kai yake Munau ta kai ita ma. Sai dai bata iya fushi ba, Munau bata iya zuciya ba, idan ta je maƙura tana da wuyar sha'ani.
To masu sauraro, za mu kwana a nan sai ko mun haɗa episode na gaba. Ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan labari da muke kawo muku a comment section. Kada ku manta, subscribe, like ɗinku yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu nishaɗantarwa.